بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwana musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da arzikin saduwa a wannan wata na Ramadan, a yau 8 ga watan Ramadanin shekara 1438 bayan hijira, wanda kuma shine 2 ko? 2 ga watan 3 ko? 3 ga watan 6 na shekara ta 2017 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa nan Bauchi da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna karatu daga cikin surar nan mai albarka, Suratul A'raf. Mun karanta har zuwa aya ta 33. Yanzu za mu tashi daga ta 34. Allah ka albarkace mu da albarkar wannan sura da kuma Alkur'ani gaba ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
نعم.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة أجل. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, kuma kowace al'umma tana da ajalin da aka ƙayyade mata na rayuwa. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, la yastakhiruna sa'atan, ba a jinkirta musu koda da sa'a ɗaya ne, wala yastaqdimun, kamar yadda kuma ba a gaggauta musu. Ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, yayin da duk waɗansu manzanni daga cikinku suka zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, faman ittaqa wa aslah, to duk wanda yayi takawa kuma ya kyautata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, irin waɗannan babu tsoro a tattare da su kuma ba sa da bakin ciki. Walladina kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai gare su, ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Ubangijinmu ya ce, wa likulli ummatin ajal, kowace al'umma ta kowane zamani, kowane gari, kowane yanki na al'umma da kowace ƙasa suna da iya ajalin da Allah ya musu, yanda za su rayu ko yanda za su samu ɗaukaka da kuma karyewarsu. Kowace al'umma ta kowane zamani idan Allah ya yi su yakan keɓe musu cewa za ku ci karenku ba babbaka, ku hole ku wataya, masu arzikinku su more, masu mulkinku su ci gajiyar mulkinsu, talakawanku su yawata, kowa wanda ya samu abin da zai more da shi na rayuwa ya ci gajiyarsa ajal, amma zuwa wani lokacin da Allah ya yanke. Babu wata alƙarya, babu wata al'umma, babu wata ƙasa ko ba wani civilization da zai dawwama. Duk wata civilization za ta rayu ne zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Ko da ta zama a zamaninta ta zama super power, ta ɗaukaka irin yadda daular Farisa da Rum suka ɗaukaka a baya, irin yadda dauloli irin na China suka ɗaukaka a baya, irin yadda dauloli irin na Hindu a baya suka ɗaukaka, irin yadda waɗansu dauloli na ƙasashen Turawa a yanzu suke ɗaukaka. Kowace tana da iya ajalinta.
Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin da Allah ya yanke mata ya zo, la yasta'khiruna sa'a, ba za a jinkirta musu ko da su ƙara sa'a ɗaya ba, sai sun rushe ko sai sun mutu. In mutuwa ce, lallai in lokacin su ya zo, ɗaiɗaikun su na cikin al'umman ko gaba ɗayan su dole sai sun mutu. La yasta'khiruna sa'a, ba za a jinkirta ba. Inda za a jinkirta wa waɗansu, da ‘'yan baya sun fi cancanta a jinkirta musu, saboda kallazina min qablikum kanu akthara minkum, ‘'yan baya sun fi na yanzu yawa, wa ashadda quwwatan, sun fi ku ƙarfi, wa akthara amwalan, sun fi ku dukiya, wa auladan, sun fi ku 'ya'ya, amma gaba ɗaya Allah ya gama da su. To in na da ba su samu sun sha ba, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, duk wanda suka mutu sun tafi kenan, to kuma in loku yayi dole za ku tafi. Shine ma'anan wali kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da iya adadin lokacin da Allah ya yanke mata. Ajal shine miqatuhumul muqaddar ko kuma waqtuhumul muayyan, zamanin da Allah ya yanke musu wanda za su ɗana rayuwa a ciki. Idan suka gama, to kuma lokacin yana zuwa za a tafi. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, in lokaci yayi ba a ƙara gaba. Idan mutum ya zo mutuwa, in bai yi aiki na ƙwarai ba, zai rinka cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ko dan kaɗan ka jinkirta mun mana. Yana son ko dan kaɗan, saboda Allah ƙarshen yake duba, ko da kaɗan ne ka samu a ƙarshen zaka iya sha. To sai Allah ce ba za a ƙara ba, wala yastaqdimun. Shi kuma Allah ba zai zalunce su lokacin bai yi ba ya rage, ya ce ka wanda yana ta tsiya, ya kamata in gama da shi tun yanzu. A'a, sai lokacin ka yayi. Inda haka Allah yake yi, da ya haka wa Fir'auna. Annabi Musa alaihi salam bayan ya wahala, dan uwansa Harun ya wahala, mutanen da ya zo musu wa'azi ma sun wahala, har suke cewa udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, tun kafin ka zo a wahala muke, yanzu ma ka zo ana cikin wahala da tasku, yaushe ne sauƙi zai zo ne? Mata nasrullah. Annabi Musa da ya ga abun yayi tsanani, ya daga hannu da shi da dan uwansa. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Ya Allah, ka ba da fir'auna girman mulki, kuma ka bashi tsawon kwana, kuma ka bashi arziki mai yawa, yana yin abin da ya ga dama. Ya Allah, ka taba zukatansu, ka taba dukiyar. Allah, waɗannan mutane ba za su yi imani ba. Sai Allah ce kar ujibar da'awatu, kuma an karɓa, amma ba yanzu yanzu za a yi ba, fastaqima, ku tsaya ku ci gaba da aiki, lokacin su bai cika ba. Inda a ce za a iya gaggautawa wani, da fir'auna ne za a gaggauta masa, saboda ya ce ana rabbukumul a'la, in kuna da Ubangiji to ni ne ma babban, duk sauran suna ƙasa da ni. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, ba wani ubangijin da na sani banda ni, in akwai kuma ku nuna mu. In kuna magana kan ubangijin Annabi Musa ne, to ya Hama ibn li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa, a gina mun katon benen da zan hau je in samu ubangijin Annabi Musa mu dubu da shi. Kaga Fir'auna ya kai inna Fir'auna ala fil ard, ya ɗaukaka, ya yi dagawar da ba wanda ya irinta, amma Allah bai rage masa ba sai da lokacin sa yayi. Don haka su ma yanzu waɗannan in lokacin su yayi, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun, ba a ragewa ba a karawa. Shine Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu. Kusan har yanzu ne Allah yana kiran mu ɗan Adamu bayan ya mana magana akan tushen halittar. Sai Allah ya ce bayan ya halicci ƴaƴan Annabi Adam sun cika a bayan ƙasa, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sai Allah ce to zai rinka turo manzanni, in ma ya'tiyannakum rusulun minkum. Wannan in din shartiyya ce, ma kuma za'ida ce, saboda ma din ne ma yasa aka maida ita aka ce in ma ya'tiyannakum, aka kawo nunu tawkid. Duk yayin da ko idan har aka samu manzanni daga cikin ku suka fito muku, domin duk manzo in ya zo, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, kowa in za a turo musu manzo daga cikin su ake turowa. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, an gane ko? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan min anfusihim, daga cikin su za a taro. Ba za a kawo misali yanzu Larabawa sai a kawo musu annabi bature, kaga ba za su fahimce shi ba. Li yubayyana lahum, ana son wanda zai iya musu bayani, ko kuma in ya zo ma ba su saba da shi ba, sai a kawo minhum, daga cikin su. Kamar yadda kuma ba za a kawo wani jinsin halittar ba, dan adam ba a kawo musu mala'iku. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, in kaga mala'iku sun zo, sun zo cika aiki ne, amma ba sa zuwa don annabta. An gane ko? To shine Allah yake cewa minkum, daga cikin ku manzanni za su zo muku, ya kusuna alaikum ayati, Suna karanta muku ayoyinmu, ma'anarsa yatluna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda wata ayar ta nuna. Amma Allah ya ce yaqussuna, suna ba ku labari, ma'anarsa yukhbirunakum bi ahkami wa yubayyinuna halakum, suna ba ku labarin waɗannan hukunce-hukuncen da ayoyi daga Allah suka zo, kuma suna muku bayanin su, shine ma'anar yaqussuna alaikum ayati. Sai ya zama kamar akwai ƙarin fa'ida a cikin wannan sama da yatluna alaikum ayati rabbikum. Kaga yatlu yana karantawa ne zalla, ya kusu kuma bayan ya karanta ya ba ku labarin daga Allah yake, kuma ya gaya muku menene dalla dalla hukunce hukuncen da yake ciki. Kaga yatlu aya kenan, ya kusu kuma ya hada da aya hadda sunnar annabi, tunda shi ya ba ku hadda labari hadda ƙarin bayani. Faman ittaqa wa aslah, duk wanda daga cikin ku yayi takawa wa aslaha kuma ya daidaita ya gyara aikinsa. Ibnu Kathir ya ce faman taraka al-muharramat wa fa'ala at-ta'at, taraka al-muharramat shine ittaqa, fa'ala at-ta'at shine aslah, yayi aiki mai kyau kuma ya bar mummuna. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, waɗannan ba sa da wani abin da zai razanar da su, ba sa da kuma wani abin da zai sa su cikin bakin ciki. Walladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, duk waɗanda kuma suka ƙaryata ayoyinmu bayan sun zo musu daga wurin manzanni, kuma suka yi girman kai ga ayoyin, suka ce ba za su karɓa ba. Ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, ma'abota zaman cikin wuta ke. Hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta, ai makithuna fiha muksan mukhallada, za su yi ta zama a ciki har abada. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da yafi komi muni in an yi magana akan wuta. A faɗi ‘yan wuta a ce sun ƙaryata ayoyin Allah, kuma a ce in suka zauna a cikin ta hum fiha khalidun, ba za su sake fita ba a cikinta. Wannan abun ya fi komi wato taɓa hankalin ɗan adam. A yi magana a kan ‘yan aljanna a ce ula'ika ashabul janna hum fiha khalidun, za su yi ta zama a cikin jin daɗi da ni'ima da holewarsu har abada, ba za ta taɓa ƙarewa ba. Kai ka san har abada kuwa? In an ce har abada fa shine ba za a taɓa tunanin akwai ranar da azabar za ta ƙare ba. Kamar inda a ce yanzu ka yi shekara miliyan ko ka yi shekara biliyan ko ka yi shekara tiriliyon, baka san wannan a tsarin shekaru ba sai a kuɗi. To a ce a mai da su su zama shekaru, ka yi shekara tiriliyon kana cikin azaba, to jikinka ba zai saba yi sai zama jikinka ya saba, ya zama addicted, ko ka ji zafin ba za ka ji ba. Ba haka ba ne, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Kuma ba za ka yi tunanin cewa tunda an yi shekara tiriliyon sai ka ce to yanzu ai saura tiriliyon 10. A'a, khalidun, ba za a taba samun ranar da za a ƙare. Allah ka tsare mu daga azabarka. Bayani akan wuta da 'yan wuta da yadda azabar Allah take da sauransu yana nan zuwa nan gaba. Wannan duk so min tabi aka ji. Ya Allah ya ce a gaba.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiba. To ai babu wanda ya fi zalunci, in kuma akwai ku kawo shi, sama da wanda ya kirkiri ƙarya akan Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Shi ya kirkiri ayoyi ya ce na Allah ne, ko kuma ayoyin Allah na gaskiya suka zo shi kuma ya ce bai yarda da su ba, ya ƙaryata su. Babu wanda ya fi wannan zalunci. Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, irin waɗannan kan rabonsu ko kasonsu Na daga abin da aka rubuta musu zai same su, za su ci iya rabonsu, hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har sai an kai lokacin da ‘yan aikenmu suka zo gare su suna ɗaukar rayukansu, qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, sai su ce da su tambaya irin ta wulakanci da tsozartawa, su ce da su ina waɗanda kuka kasance kuna kiransu koma bayan Allah nan, ina sauran abubuwan shirkan ku? Qalu dallu anna, sai su ce ai sun bata mana, ba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim, anan kan sun shaida akan kawunan su, annahum kanu kafirin, cewa lallai su sun kasance kafirai ne. Ubangiji ya ce mana la ahada azlamu mimman iftara al-kadhiba ala Allah aw kadhaba bi ayatihi. In kana neman gogaggen azzalumin da ya fi kowa cutar kansa, bai kyauta wa kansa ba, bai yi wa kansa gata ba, ya kashe kansa gaba ɗaya, to ka nemi mutumin da yake yin ƙarya wa Allah ko wa addinin Allah, ko kuma ka nemi mutumin da Allah ya ce shi kuma ya ce ƙarya ne. Da wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, da wanda Allah zai faɗi gaskiyar ya ce ƙarya ne, waɗannan abubuwan guda biyu su ne mafi girman hanyar da mutum zai cuci kansa. In mutum ya san yadda girmar Allah yake, to Allah ya fi ƙarfin ya faɗa ka ce ƙarya ne, ko da lisanul hal ko kuma da lisanul nutuq, ko ka faɗa ka ce ƙarya ne, ko kuma a aikace ka nuna ƙarya ne ko da a bakinka baka faɗa ba. Ko kuma mutumin da shi zai faɗa da bakinsa wani abu kuma sai ya ce Allah ne, ko ya faɗa akan a madadin Allah, alhali ba Allah ne ya aike shi, kuma ba haka Allah ya faɗa ba. Yana jirkita, yana ɓata addinin Allah, yana canza shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce wannan shine hukuncin Allah kuma ba Allah ne ya faɗa ba. Wannan ba wanda ya fi shi cutar kansa. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, waɗannan su ne waɗanda rabonsu zai same su wanda Allah ya rubuta musu. Menene rabon nan? Malaman tafsiri suna da maganganu kala-kala. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ruwaito riwayar wato Ali ibn Abi Talha al-Aufi daga Abdullahi dan Abbas cewa ma'anarsa yanaluhum ma kutiba alaihim wa kutiba liman kazzaba ala Allah, abinda zai same su shine abinda Allah ya rubuta musu na azaba. Waɗannan kan su jira haɗuwarsu da Allah, shine ma'anar ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Waɗannan rabon da Allah ya rubuta musu a littafi na azaba su jira kawai su gani, dole sai ya same su la mahalata. Ɗaya kenan. Fassara ta biyu ita ce fassarar da wato ita ma aka rawaito ta daga Abdullahi dan Abbas, wadda yake cewa ulaika yanaluhum nasibuhum min al-a'mali min amali khairin aw shar. Waɗannan abinda aka rubuta a littafin su ko abinda suka aikata na aikin su aka rubuta a takardar su zai same su, za su karɓa da hannunsu kamar da muka karanta dangane da karɓar littafi abinda muka faɗa a baya. Don haka za su samu littafin su, abinda suka yi a ciki za su gani a ciki a cike. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Fassara ta uku ita ce fassara da aka rawaito daga Mujahid da Ad-Dhahhak da Qatada, wanda Ibn Jarir ne Tabari ya karfafe ta, ita ce ulaika yanaluhum ma wu'idu bihi min khairin wa shar. Duk abin da Allah ya musu alƙawari za su samu na alheri ko na sharri za su samu. Fassara ta huɗu ita ce fassarar Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da shi da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wanda ita ce kuma kamar shi Ibn Kathir yake ƙarfafa ta, ita ce wadda take nuna ulaika yanaluhum nasibuhum min al-amali wal rizqi wal umr, abinda aka rubuta musu na aikin su da za su yi, wanda yake cikin littafin su da aka turo mala'ika ya rubuta, thumma yursalu ilaihi al-malaku fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi. To wannan katbin abinda za a rubuta rizqihi wa ajalihi wa amalihi, nawa ne arzikin da zaka samu a duniya, in ka samu nawa zaka kashe, nawa zaka bari, ka sha wahala ka tara ka bar ma waɗansu, nawa ne, sannan nawa ne kuma wanda zaka ci ka mora, ka ci, ka hau tufafi, ka sa a tufafi, ka hau abin hawa, ka yi gidaje, ka yi waye, ka yi kyauta, duk iya abin da zaka kashe za a rubuta. Sannan kuma wa amalihi, ayyukan da zaka yi, sannan a ƙarshe wa shaqiyyun aw sa'id, kai aljanna zaka je ko wuta zaka je, wannan takardar taka za ta same ka, kuma sai ka ci gajiyar duk abin da aka rubuta maka.
Sai zama wannan ayar kamar tana nuna mana cewa yanda Allah ya tsara rayuwar ɗan adam, duk abin da Allah ya ce zai same ka na alheri ko sharri ba zai iya kauce maka ba, kuma ko duk duniya sun taru ba za su hana ka cin gajiyar abin da Allah ya ce naka ba ne. In kaga ka samu dama Allah ya keɓe maka da ya budgeting da kai. In kaga baka samu ba kuma duk ƙoƙarinka, zafin neman ka ba zai sa ka samu ba. An fahimta? Wannan fasara ita ce fasara ta ƙarshe, kuma kamar ta fi ƙarfi in ji Ibnu Kathir, saboda goyon bayan waɗansu ayoyin da suke kama da haka, kamar ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un fid dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nuziquhum al'adaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Kaga ya ce mata'un fid dunya, za su mori duniyar su a cikin duniya, za su mori rayuwar su a cikin duniya, thumma ilaina marji'uhum, sai su koma gare mu, sai zama littafin su zai same su ke. Ko kuma ayar nan da Allah madaukin sarki yake cewa wa man kafara fala yahzunka kufru ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi dhati sudur numatti'uhum qalilan. Kaga za mu ja su jin daɗi ɗan kaɗan na iya abin da za su mora su ci arzikin da aka rubuta musu, thumma nattaruhum ila azabin ghalid, sannan mu takura musu mu sa su dole su ɗanɗani azaba. To wannan sai zama ayar tana nufi, ya ɗan uwana, ko ka yi imani ko kar ka yi imani ba zai hana ka cin arzikin da Allah ya dora maka. Kada ka ɗauka harkar imani ko bin Allah ko biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi yana kawo talauci. Akwai abubuwa na gargajiya da aka saba da su da waɗansu suke faɗa kuma munanan maganganu ne. Kamar misali a ce wanda yake da sana'ar kiran sallah ladan ba zai yi kuɗi ba saboda an saba ladanai ba su kuɗi. Wannan maganar sai nake cewa in kana tsammanin haka ka je Saudi Arabia ka je ka ga ladan. In a nan Najeriya an wulaƙanta ladanai, ka je inda ake daraja ladanai ka ga nawa ake biyan su, ka ga me suka mallaka, za ka gane cewa ba haka ba ne, magana ka theory ka ma ya faɗi. To ballantana kuma imani ko wani aiki a duniya baya sa mutum ya talauce. Kafirci ma baya sa a talauce kuma baya sa a yi kuɗi. Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Duk abin da Allah ya rubuta maka fa sai ka samu. Samun ka bai da alaka da imaninka ko rashin imaninka, saboda arziki ne na duniya. Shi arzikin duniya kuma Allah yana raba shi ba tare da la'akari da binsa ko rashin binsa ba. Haka Allah ya raba abinsa kawai, kowa zai ci gajiyar arzikinsa ba tare da la'akari da akwai ɗan gida ko akwai ɗan da ba na gida ba, ba ruwan Allah da wannan. Nagarta ita ce Allah zai ba da wanda yake so kaɗai. Imani da aiki na gari sai Allah yana son ka baka, amma ko baya son ka zai iya baka kuɗi. Don haka da a baka kuɗi da a baka nagarta wanne ne fi in kana da hankali? Abun da yasa shine nagartar ka za ta saya maka aljanna ne, ita kuma kuɗi ba zai iya saya ba. Shi yasa sai wanda Allah yake so zai bashi. Amma kuɗi kuma ba zai saya maka komai ba, kuma kana mutuwa ya ƙare. Don haka ba zai sa a ce wato don kana da kuɗi sai ya zama cewa ka samu wani abu mai kyau a wurin Allah sakamakon kuɗinka ba. A'a, kuɗinka ba zai ƙara maka ba, rashin kuɗinka kuma ba zai rage maka ba. Don haka sai mu fahimci cewa da Allah yake cewa ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, waɗannan rabonsu da Allah ya rubuta musu zai same su, kamar Allah yana mana gargaɗi ne da cewa duk iya rabonka ba za ka ci, amma kuma hatta idza ja'atum rusuluna, amma fa ba zai hana cewa kuma ran da Allah ya ce mala'iku za su zo kuma su zo ba. Idan mala'iku sun zo zuwan nan kuma la yasakhiruna sa'atan, ba za a ƙara maka ba kuma ba za a rage maka ba. Idan mutum bai aikata nagari ba, idan mala'iku suka zo zai rinka cewa Allah a ɗan ɗaga masa kafa mana. To shine Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan lokacin ka yayi fa ba za a ƙara maka ko ɗan kaɗan ba. An gane ko? To shine Allah yake cewa waɗanda suke abin nan idan mala'iku sun zo ɗaukar ransu, qalu sai su rinka tambayar su. A madadin da sun zo su yi aikin su sai sun musu wulakanci. Sai su ce a yo wani da ba kana shirka ba, da ba ka riƙe wani da wani da wani ba, aina ma kuntum tad'una min dunillah, gashi yanzu mun zo ɗaukar ranku kana ta kururuwa, kana ta ihu, ana ta dukan ka, ina suke kuma? Qalu dallu anna, sai su ce wallahi sun bata, mun ne musu ba mu gansu ba. Wannan bata da suka yi dallu anna bi ma'ana ghabu anna, la wujuda lahum indana, dhahabu anna, ba ma ganin su, sun tafi, gashi muna ta wahala, ashe da ma aikin banza su muke yi. Wa shahidu ala anfusihim, tun gashi yanzu sun kama kansu, annahum kanu kafirin, a sai sun kafirai ne tunda suka yadda da cewa sun bata. Ka san na gaya mana cewa Allah ya gaya mana cewa a cikin Alkur'ani Idan aka je kiyama za su yi rantsuwa su ce su ba mushrikai ba ne. To wannan abin da suka faɗan ai suna shaida ne akan kansu, sai a ɗauka sai a rubuta. Satuktabu shahadatu, za a rubuta wannan shaida, shine wa shaidu ala anfusihim. Sai sun je sun rantse sun ce su ba mushrikai ba, sai a ce to dazu dazun nan kuma fa kaga ya nuna mawaqif na mutuwa da tashin kiyama yana iya sa mutum ya rude ya faɗi abun haji mai ƙarya ta kansa, shine kadhabu ala anfusihim. Allah ka raba mu da kafirci. Har ma jamu je.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Na'am.
كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا. قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah madaukakin sarki ya ce qala dukhulu fi umam, sai a ce da su ku shiga cikin waɗansu al'ummomin, qad khalat min qablikum, waɗanda suka shuɗe a gabaninku, min aljinni wal insi fin nar, daga cikin aljannu da mutane duk ku tattaru a cikin wuta. Kullama dakhalat umma, duk lokacin da wata al'umma ta shiga cikin wuta, la'anat ukhtaha, sai ta tsine wa ‘yar uwarta wadda ta riga ta shiga. Hatta idan daraku fiha, har sai sun harhaɗu sun tattaru a cikin wuta jami'an gaba ɗayansu, qalat ukhrahum liulahum, sai ‘yan ƙarshe daga cikinsu wanda suka zo daga baya sai su ce da ‘yan farko waɗanda suka riga shiga, rabbana ha'ula'i adalluna, ya Ubangijinmu waɗannan ɗin nan su suka ɓatar da mu, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, don haka ya Ubangijinmu ka ba su azaba mana ninki na wuta wanda yake ninki sama da namu. Kala, sai Allah ya ce li kullin dhi'fun, ai kowa yana da nasa ninkin, walakin la ta'lamun, sai dai ku ne ba kwa sani. Wa qalat ulahum li ukhrahum, sai su ɗan farko da suka rigan sai su ce wa ‘yan ƙarshen nan, fama kana lakum alaina min fadl, gashi an gwale ku ba ku samu wani fifiko ba a kanmu, fadhuqul azab, kuma dai ku ɗanɗani azaban nan, bima kuntum taksibun, sakamakon aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa bayan ‘yan wutan nan sun shiga wuta sakamakon kafircin da suka yi, sakamakon abin da aka faɗa a baya na cewa tun lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ransu sun same su suna kafirci ne, sun kuma gaya musu cewa wannan kafircin su za su ga mummunan sakamako a kansa. Yanzu sun zo sun shiga wuta, an tara ‘yan farko da ‘yan ƙarshe. ‘Yan farko ɗin nan su ne manya-manyan jigajigan kafirai, waɗanda suke kafirai kuma shugabanni a kafirci, waɗanda suka ƙi yin imani da Allah kuma suka hana wasu masu yi imani da Allah, waɗanda suka ƙaryata saƙonnin Allah kuma suka sa waɗansu dole suka ƙaryata saƙonnin Allah da na manzannin Allah, waɗanda suka ɓata kuma suka ɓatar da waɗansu, suka ƙibin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tafarkinsa kuma suka hana wasu masu bi. Waɗannan su ne ulahu, ‘yan farko kenan. Saboda Allah da adalcinsa, in aka zo shiga wuta da rakat, Wata wutar tafi wata zafi, wata wutar tafi wata kasancewa ƙasa-ƙasa. Sannan aka zo shiga ma akwai za a rinka shiga ne faujan faujan. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, jama'a jama'a. Yan farko za a fara kaiwa, sai a kai yan batch B, yan batch C, haka za a rinka kaiwa batch batch. Duk inda sunanka ya fito, list ɗinka ya fito, ka shiga uku. In ka shiga dai ba za ka sake fita ba, amma kafin ka shigan ta yiwu a ɗan jinkirta a jira manya-manyan jigajigan su zama sun shiga ciki sun samu wuri kafin a kawo 'yan baya su shigo. Shi ne ma'anar ukhrahum li ulahum. Jama'a mun fahimta? Saboda adalcin Allah ne mu fahimta ya jama'a. Kafirci hawa-hawa ne. Wani kafirin yayi kafircinsa amma bai cuci wani ba, shi tsakanin shi da Allah ya kafircinsa. Wani kuma yayi kafirci kuma yayi cuta. Wani a cikin kafircin ya hada da manya-manyan jigajigan laifuffuka da Allah ya hana. Wani kuma kafirci ne zalla, amma sauran abubuwa na laifuffuka na social vices shi kuma bai yi ba. To shi yasa in aka zo shiga wuta daki-daki ne, hawa-hawa, saboda wutar tana da girma, tana da yawa, ta ishi kowa kuma ta ishi kowane aiki. Don haka kowane group da irin 'yan aikin group din suna da wurin da aka keɓe musu. Ba wai za a yi la'akari da 'yan wutan 'yan zamanin da da 'yan wutan 'yan zamanin yanzu ba, a'a, gwargwadon aiki ne shine gwargwadon iya inda za ku je, gwargwadon inda ka sha ta sha kanka, gwargwadon irin inda za a ajiye ka. Jama'a an gane? Don haka 'yan hostel ɗin 'yan da daban yake da 'yan hostel ɗin 'yan yanzu. Su waye 'yan da? Su ne waɗanda suka sha ta sha sosai. 'Yan yanzu kuma su ne waɗanda aka ɗure su bayan waɗancan sun sha, sai suka san musu sauran. Jama'a an fahimta? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa za a ce da su ku shiga cikin al'ummun da suka riga ku shiga wuta, ai min al'umami salifatil kafira, daga cikin al'ummu na waɗanda suka wuce a baya su riga sun shiga tuntuni suna ɗanɗana ta, min amsalikum wa ala sifatikum, amma irin ku ne kafirai ɗan wuta ɗan daidai da ku, min aljinni wal ins, daga ciki akwai aljanu akwai mutane. Ashe duka wuta za a tafi, kuma duk cikin wannan wutan za a tafi. Ai dama Iblis da Allah ya tsine masa ya ce zai batar da ‘ya'yan Annabi Adam, sai Allah ya ce masa la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum. Kaga duk jahannama za a je. Kamar yadda kuma Allah yake gaya mana, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Don haka dai duka za a taru a wuta har Iblis ya tashi yayi magana da mutanen da suka bi shi da aljanu da suka bi shi duka. Don aka taru aka cika a cikin wuta, saboda Allah ce sai ya cika ta. To bayan ta cikan nan ne fa shine hatta idan dara fiha, an riga an cika, yanzu wuta ta cika makil. Saboda cikan da za ta yi nan fa ba wai yana nufin mutane ne za su yi har su mata yawa. A'a, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ana dura mata tana cewa hal min mazid, ana sake jibga mata mutane tana cewa hal min mazid, a ƙara mu, ba za ta taba koshi ba har sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki kafarsa ya taka ta, sai ta ce ya Allah ya isa haka, ya isa haka, kafin sai ta yi shiru. To sai a bar su. Waɗannan duk da ka gansu sun shiga cikin nan, waɗannan da ake magana a kansu nan, su ne waɗanda wannan inda suka shiga nan ba za su sake fita ba. Sun shiga cikin wata irin wuta ce wadda waqudu hannasu wal hijara, makamashinta shine shi kansa mutumin da ya shiga, wal hijara da kuma duwatsu. Ba kira ne za a sa ba, ba kuma fetur za a sa ba, a'a, gangan jikinka shine kananzir din, sannan kuma fatar jikinka ita ce abin da za ta rinka ci, sannan kuma da kuma duwatsu a ciki. Ba ma za a sa wani abu wanda zai iya konewa ya zama gawayi, a'a, dutse da kuma mutane da kansu, wa kudu hannasu wal hijara innaha alaihim muqsada. Sannan a kulle mutane suke fi amadin mumaddada, kamar a cikin keji ne aka rufe su. Suna cikin cin wannan wahala, suna cikin cin wannan, sai kuma a jefo waɗansu. In aka jefo ‘yan wannan batch ɗin, la'anat uktaha, sai su tsine ma waɗanda suke ciki. Suna shigowa, ‘yan aljanna suna shigowa za su ce salamun alaikum. Kana shigowa in ka samu ɗan uwanka, tahiyyatuhum fiha salam. Mala'iku ma su shigo suna zagayawa su ma a tsakaninsu suna cewa, suna musu sallama. Sannan ubangijinsu ma salamun qaulan min rabbir rahim, kowa sallama yake. Amma ita wuta ana shiga, mutum yana shiga sai ce Allah ya tsine muku yan wuta, sai ma su ce alkai ma Allah ya tsine maka, la'anat ukhta. Ka Allah ka raba mu da wuta. Kamar Kamar yadda Allah ke gaya mana ne, Annabi Ibrahim yana gaya wa mutanensa cewa thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'd. Haka za ku shiga wuta, kuna kafirce ma juna, kuna ta zagin juna, kuna ta musu da juna, kuma gashi kuna ta tsine ma juna. Wa ma'awakumun nar, kuma tsine ku ba za ta ta ku fita a wutan ba, wutan za ku yi ta zama, wa malakum min nasir, kuma ba wanda ya isa ya taimake ku. Wannan magana wa malakum min nasirin shi ma da yawa mutane ba sa fahimta. Ai abin da Allah ke cewa ne ka kwatanta shi da zamanin mu na yanzu. Duk wani mutum ko menene laifinsa a duniyar nan, in aka ce ko gwamnati ko wani mutum ko wata ƙungiya ta sa shi a gaba, sai an samu wata ƙungiyar ta kare haƙƙin irin wannan mutumin da za a ce an ci zarafinsa, an tauye masa, an yi violating right ɗinsa. Ko menene laifin da mutum ya a duniya. Shi yasa yan waɗannan rajin suke cewa yanzu duk duniya ba wani laifin da zai sa a kashe ka, ko mutanen duniya duka ka kashe, in aka ce za a kashe ka to za a ce an zalunce ka, kenan ba wani laifi a duniya. To shine Allah ya ce wa malakum min nasirin fa malakum min quwwatin wala nasir. To in aka je ranar kiyama ina suke? Su zo su ce mana Allah ka cuci waɗannan, ina wani ɗan rajin kare haƙƙin bil adama? In ya isa lokacin da Allah yake azaba ma irin waɗannan, ya zo ya sa bakinsa mai wari ya ce zai wa Allah magana, ya ce Allah an cuce su, Allah kana tauye haƙƙin mutane, wa malakum bin nasirin, wallahi ko magana ba wanda isa yi, su ma suna wutan. Shine Allah ce hatta idan daraku fiha jami'an, suna cikin suna ta tsine ma junansu, sun manta da cewa su cewa Allah ya cuci ne, yanzu abin da suke ci shine zafi ya dame su, suna ta tsine ma junansu. Irin wannan ne Allah yake gaya mana if tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu. Duk yadda kaga ana ta biyayya tsakanin manya da ƙanana a kafirci da shirka a nan duniya da bid'a, in aka je ranar kiyama wa'annan ɗan kuci ku ba mu za su yi tawaye ma waɗancan ba. Da a nan suna biyayya, duk abin da waɗannan suka ce shine daidai, kuma duk hanyar da suka bi ita ce hanya. Sun ki bin hanyar Allah, sun ki bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wane yana kan wannan, wane yana kan wannan, kuma duk inda wane yake shine daidai. To suka je lahira dukkan su in a bata suke duk suna wuta. To shine Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata hanya da take tsakanin su yanzu ta yanke, ba wani batun wane babba wane ƙarami. Ana cikin wannan shine sai ya zama su ɗan ƙananan suna cewa ku kuka batar da mu, manyan suna ce ku kuka batar da kanku, ba ruwan mu. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, wanda za a yi ta jujjuya fuskokin su a cikin wuta, a turmushe fuskan ya ƙone, ta ƙone, ta ƙone, bayan gangan jiki ya ƙone, wannan fuska mai girman kai din za a sa ya ƙone, a jika shi da wuta, a cakuɗa shi a cikin azaba. Bayan ya sha wahala, ya ƙuluna ya laitana, sai ka ji suna kuka suna wayyo mu, ata'ana Allah wa ina ma da Allah muka bi, ina ma da manzon Allah muka bi. To da baka san Allah baka san manzon Allah ba, yanzu nan ne ba shi ne muke magana, ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan ayar ata'ana Allah wa ata'ana rasula, banda wa ata'ana fulana, ba maganan wani ba, Allah da manzon Allah sai wanda zai koya maka inda zaka je wurin su. Duk mutumin da ba Allah ba kuma ba manzon Allah ba, duk wanda ba Allah ba ne kuma mutumin da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai shiryar da kai ga hanyarsa ko tafarkinsa ba, to ka rabu da shi. In aka je ranar kiyama Allah madaukakin sarki ya ce zaka rinka cewa ina ma da hanyar Allah da ta manzon Allah ka. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, sai su ce ya Allah ai mun bi manyan mu ne, shugabannin mu da manya-manyan jigajigan cikin mu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga hanya. Rabbana atihim dhi'fayn min al'adab, ya Allah ka ninka musu azaba, wal'anhum la'nan kathira, ka tsine musu tsinuwa mai yawa, ko wal'anhum la'nan kabira, ka tsine musu babban tsinuwa. Wannan duk abin da suke faɗa nan ba zai musu amfani ba. Tsini wannan da suke yi shine kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, da suke cewa atihim dhi'fayn min al'adab shine fa'atihim adaban dhi'fan min an-nar, Allah ka ninka musu azaban su tafi taku. Qala li kullin dhi'fun, sai Allah ce kowa yana da nasa ninkin, ku ci ta kanku. Wato cikin wuta ba daɗi ba ɗan uwana. Allah Ubangiji kawai ya tsare mu daga azaba. Bayan wannan wulakancin, wannan abin da za a cewa li kullin dhi'fun ba wai yana nufin cewa kowa za a masa iri ɗaya ba ne, a suna da nasu ninki kuma kuna da irin naku ninkin, kowa ma ninki zai sha, amma matakin ba iri ɗaya ba ne. Su waɗancan da suka batar da su da gaske ne cewa azabar su ta bi ta waɗannan, Saboda Allah ya ce wala yahmilunna aw wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Irin su ne Allah ya ce li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su ɗauki nasu laifin kuma su ɗauki laifin waɗancan ma. Ala sa'a ma yazirun, Allah ya ce tir da irin wannan laifi da suke ɗauka. An gane ko? Don haka dai in aka je su din za su rinka cewa fa ma kana lakum alaina min fadl, ba wani abin da kuka fi mu, kuna wuta muna wuta, fadhuqul azab bima kuntum taksibun, kuma ku dandana. Akwai wani abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka, kun santa? Wannan karin magana yana nufi in kuka yi yawa sai ka ce ba matsala. Yanzu in za a yi haɗari ne sai da yawa ya shafe ku, sai ka ji ɗan dama daman naka in ka wani ma yana kuka. Kun fahimta? Duk bala'i in ya zo mutum bai so ya same shi ɗaya, gare ya samu waɗansu tare. To in ya ga wani ma yana ciki sai ya ɗan rage masa. To azabar wuta ba haka ba ne. Saboda wai wannan manya ne wannan ƙanana sai wannan su ji relief, ba haka ba ne. Allah ya ce walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil adabi mushtarikun. Wai don kun taru a cikin azaba ba zai muku amfani ba a yau. Kowa li kullin dhi'f, kowa sai ya ji nasa daban, baka jin irin yadda wancan yake ji, ko baka relief saboda wani ma yana cikin wuta. Annakum fil azabi mushtarikun, cewa kuna haɗe, lan yanfa'akumul yawma ba zai muku amfani ba. Kai Allah ka raba mu da azaba. Akan wannan ne Allah yake gaya mana Alqur'ani cewa in aka je ranar kiyama, walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Yan kasa kasa za su rinka cewa manyan, inda ba don ku ba da mun yi imani. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, waɗancan manyan sai su ce wa kananu, anahnu sadadnakum anil huda ba'da id ja'akum bal kuntum mujrimin. Dama ku matsiyata, dama ku yan ta'asa ne, ku kuka yi laifin ku ba mu kuka fitar da ku. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billah. Makircin dare da rana kuka hada mana kuka sa muka yi ta kafirci, wa naj'ala lahu andada, har mu sanya wa Allah kishiyoyi, wa asarru nadamata lamma ra'u al'azab. A wannan wuri ne za su bayyana nadama a fili. Asarra bi ma'ana azharu nadamata, za su bayyana nadamar su a fili. Allah Ubangiji ya raba mu. Allah ya ce waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Jamu je ala rama.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Innal ladina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai ga ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a taba buɗe musu kofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai lokacin da aka zura raƙumi ya shiga ta cikin ƙofar allura. Wa kadhalika najzil mujrimin, irin haka ne kuma muke sakawa wa waɗanda suka tafkata asa. Lahum min jahannama mihad, suna da wutar jahannama tana matsayin shimfiɗi a ƙarƙashinsu, wa min fawqihim ghawash, kuma suna da rufi a samansu na jahannama. Wa kadhalika najzi zalimin, da irin wannan ne muke sakawa azzalumai. Waɗannan ayoyi a cikinsu Allah yana nuna mana nisar da waɗanda suka kafurta suke daga rahamar Allah. Rahamar Allah tana ga masu imani ne kawai.
Duk wanda ya zama kafiri, wallahi jama'a, abin tausayi ne. Amma shi ba zai gane cewa shi abin tausayi ba ne. Kai mai imani kai zaka ji tausayinsa, shi yasa zaka taimake shi da wa'azi da faɗakarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tausayin al'umma, saboda ya san irin waɗannan ayoyi, kuma ya san lallai da gaske ne, ba zaurance ba ne, ba tatsuniya bace. Wallahi duk mutumin da ka gan shi in dai kafiri ne kuma ya mutu akan kafirci, wallahi in ya mutu to shi da jin daɗi ya ƙare ne daga daidai lokacin da ya fara ganin mala'ika. Daga lokacin da ya ga mala'ika zai mutu, to ba zai sake jin daɗi ba har abada. Duk wani abin da ka san jin daɗi ne, ko kuma a baka neutral ma, ba daɗi ba wahala, a barka haka kawai, ba zai sake jinsa ba har abada. Sai dai ya ji sunansa ana faɗa a wurin waɗansu, amma shi kan ko a bakinsa ko a zuciyarsa ko a gangan jikinsa ba zai sake ɗanɗana wani abu mai daɗi ba. Jama'a, mu gode wa Allah da imani. Don Allah, nawa muka biya kafin muka zama cikin imanin da in ana karanta waɗannan ayoyi muna sa ran, duk da tsoro da firgici da muke ji, amma muna tsammanin cewa ba da mu ake yi ba. Wannan kawai wallahi ya ishe ka ni'imar Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Wannan shine ƙarshen abin da zaka yi farin ciki da shi. Rahamar Allah da ya baka musulunci da falalar Allah da ya baka alqur'ani. Waɗannan abubuwa guda biyu ka riƙe, ga musulunci, ga imani, ga alqur'anin ka, ga manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Kana daidai gwargwadon imanin ka, kana daidai gwargwadon aiki, ko yaya kake, wallahi ka gode wa Allah in kai ba kafiri ba ne. Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ce ba za su musulunta ba, ko suka ƙaryata alqur'ani, ko suka ƙaryata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin kadzabu bi ayati wastakbaru anha, sannan kuma suka yi girman kai ga ayoyin Allah. Ubangiji ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, waɗannan kan ba za a taɓa buɗe musu ƙofofin sama. Menene ma'anar la tufattahu lahum abwabus sama? Ad-Dahhak ko kuma Mujahid da Sa'id ibn Jubair daga cikin magabata almajiran Abdullahi ibn Abbas suke cewa ma'anarsa shine la yurfa'u lahum minha amalun salihun wala du'a. Ko sun yi addu'a ba za ta wuce sama ba, in sun yi aiki na gari ma ba zai wuce sama ba, saboda Allah baya son aikin kafirai. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. In baka da imani ko kai, Allah ba zai karɓa ba. Fassara ta biyu ita ce la tufattahu li arwahihim abwabus sama, rayukansu ba za a buɗe musu kofofin sama ba. In sun mutu rayukansu a ƙasa za a bar su a can cikin darakat na wuta fi sijjin, amma ba za su taɓa wucewa sama ba, ballantana su je illiye. Wannan ita ce fassara Ad-Dahhak daga Abdullahi dan Abbas. Fassara ta uku ita ce fassarar Al-Hasan al-Basri da shi da wato Abul Aliya da Ad-Dahhak, da kuma riwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi, cewa ma'anarsa shine la tufattahu li a'malihim wala li arwahihim. Wannan ita ce fassarar Ibn Jurayj, cewa ba za a buɗe wa aikin su ba da kuma rayukansu, sai zama an haɗa duka biyu. Aikin su ba zai wuce sama ba, ko yayi ta yin aikin alheri, Allah baya son aikin, Allah baya ganin gwanintar ka inda kai ba musulmi ba ne, ku baka da imani, duk abin da kai baka burge Allah, baka gwaninta ko kaɗan. Mumini shine kadai ke da wani kwarjini ko kima a wurin Allah, ta yadda in yayi aiki Allah zai karɓa, ko da yana da laifi Allah zai ji kansa sai ya karɓi aikin. Amma kafiri duk nagartarsa, tunda an rasa imanin nan, duk abin da ya Allah baya so. La tufattahu lahum abwabus sama, aikin su ba za a buɗe musu sama ba, wala li arwahi, kuma in sun mutu ma ba za a buɗe wa rayukan su sama ba. Jama'a, zan cika mana karatun waɗannan ayoyin, amma kafin nan tukunna bari mu karasa tafsirin sa. Allah ya ce ba za a buɗe musu kofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba za su taɓa shiga aljanna ba, hatta yalija aljamalu fi sammi riyad, har sai ran da aka kawo raƙumi aka zura ta cikin ramin allura. Ai wannan tatsuniya ne. Gashin raƙumi ma an barka sai ka tsaya ka yi aiki, ka nutsu, kuma idon ka shaf ne kafin ka sa ta ciki. To wannan ba ana magana kan kafar raƙumin ba ko cinyarsa ko kansa, a'a, gaba ɗaya raƙumin wai ka zura in za ka iya, ran da za ana ta jira ne, sai ran da aka yi zura, shikenan an samu wani gwani na gwanaye mai zeti wanda zai sa ya fita, to za su fita a wuta kuma za su shiga aljanna. In ko ba za a samu irin wannan gwanin ba, to ba za su taɓa fita a wuta ba, kuma ba za su taɓa shiga aljanna.
An gane ko? To shine Allah ya ce lakum, haka ne dan haka ne Allah ya ce za mu saka wa almujrimi masu laifi, laifi irin na kafirci. Allah ya ce lahum min jahannama mihad, waɗannan suna da shimfiɗa ta wuta, bi ma'ana firashun min jahannam, firashun min tahtihim, ƙarƙashin su wuta ne, wa min fawqihim ghawash, ta sama ma wuta ne. Ta ina ne sauƙin ta? Kar ka ɗauka in sun yi tsalle kafin su faɗo za su ɗan ji sanyi, in sun yi tsalle kansu zai daki rumfan wuta ne, in sun faɗo kuma a tabarmar wuta suke. To ta ina ne sauƙi? Shine wa min fawqihim ghawash, bi ma'ana zulalun min al'azab, yana daidai da kamar faɗin Allah ta'ala lahum min fawqihim zulalun. An gane? Wa min lahum min fawqihim zulalun min an-nar wa min tahtihim zulal, dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Allah ce ina tsoratar da ku da wannan magana, ya ibadi fattaku, don haka ku ji tsoro. Allah ka sa mu ji tsoron ka. Allah ce wa kadhalika najzi zalimin, da haka ne muke saka ba zalimi. Abinda nake so ku cika mana da shi shine wani hadisi mai ban tausayi, mai ban tsoro, kuma mai daɗi ta wani ɓangaren, dangane da ɓangarori guda biyu na mutane in mutum ya zo mutuwa, kuma duk suna fassara wannan aya. Hadisi ne wanda ya inganta, Imamu Ahmad da wasu ashabu sunan suka ruwaito da isnadi mai inganci daga Albara ibn Azib, Allah ya kare yarda a gare shi. Riwayar Imamu Ahmad yake cewa حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن المنهال عن زاذان عن البراء بن عازب قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار فانتهينا إلى القبر ولم يلحد، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأن على رؤوسنا الطير، في يده عود ينكت به في الأرض، فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاثة. Hadisin yana da tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ji Albara ya ce wani daga cikin mutanen Madina ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi makabarta. Wannan abin da ake faɗan kai ma wata rana haka za a yi da kai, sai dai kai ba za ka samu wannan gatar a ce annabi ne da sahabbai suka raka ka ba. Don haka ko dan mutanen da yanzu za ka samu, yi ƙoƙari ka kyautata don ka ga yaya za a yi in an raka ka kuma me zai faru. Yace da aka tafi aka raka shi, an je binne shi, ba a gama binnewa ba sai annabi ya je tsuguna a gefe da shi da wasu mutane, ya ɗauki wani ɗan tsinke yana sawa a ƙasa yana yarfata, yana cewa kai jama'a, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Yace azabar kabari ba kyau jama'a. Sai yake cewa innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin ila al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuhi ka'anna wujuhahum ash-shams. Yace duk ɗayan ku daga cikin mutane idan mai imani, idan ya zo kusan ƙarshen rayuwarsa, ya zo lokacin mutuwa, to mala'iku za su zo masa masu fararen fuska. Mala'iku nan za su suna da yawa maddal basar, iya inda idonsa zai iya hangowa, iya iya yawansu. Ya ce babban mala'ika kuma mala'ikan mutuwa shi kuma ya zo ya tsaya a kansa. Za su zo da likkafani da kuma mayani na turare mai kamshi. In suka zo sai babban mala'ika, mala'ikan mutuwa, malakul maut, sai ce ya ayyatu an-nafsul mutma'inna, ya ke rai mai nutsuwa, ukhruji ila rabbiki radiyatan mardiya, ki fita zuwa ga ubangijinki kina yardajjiya a ban yardewa, aikin da kika yi shi yasa kika samu wannan ni'ima. Mu mun zo sai dai mu miki albishir, muna miki hira, da haka ne za a ɗauki ranku. An fahimta? Suna cikin masa hira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har mala'ika ya zare ran, ya ce wallahi ran nan yana fita kamar yadda ruwa yake fita daga cikin ramin guga, ko dai daga ƙofar gugan an zo juyewa, gugan yakan ji zafi in ana zubar da ruwan, ko kuma in aka zo in gugan tana da buli ruwan yana diga, ruwan yakan ji wahala kafin ya fita in zai diga. To kamar haka ne ran zai fita daga jikinsa. In aka gama aka naɗe ran sai a yi sama da shi. In aka je sama ta ɗaya, mala'ikun sama ta ɗaya su ce kai, wane ne da kamshi haka? A ce wane ne dan wane jikan wane. Wallahi haka za a yi da kai in kana da imani. A faɗi sunanka sai su ce kai, ai zama bai kama ba, za mu raka shi. Sai a raka ka har zuwa sama ta biyu, a nemi sallama a ce a buɗe su ji kamshi, sai su ce wane ne dan wane, sai su ma su raka shi har a tafi da kai. Sai an kai ka wurin Allah, sai Allah ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku ajiye, ku rubuta, ku yi rekod ɗinsa a cikin illiyin. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wannan mutumin kirki ne, ku ajiye shi. Sai a kawo ranka, sai a ajiye a cikin wani tsuntsu da yake kiwo a cikin aljanna. Rayukan mu'minai duka suna cikin wannan tsuntsun, sai a sa a ciki, sai a rubuta rekod ɗinka. Daga nan wahala ta ƙare har abada. Don Allah, kai wane ne?
A ce Allah baka wannan ɗaukaka, mala'iku tun mala'ikan mutuwa da ake tsoro yana maka albishir. Sannan ka je sama duk mala'iku ana ta kayi suna kai baka sani ba, saboda aikin ka ne kawai zai iya samun maka wannan. Ka samu ɗaukaka, kana daraja, a ce wani a'a ba zai wuce haka ba, ai ga kanan duk mala'iku da kowa a sama ana ta yin ka. Aikin ka na yanzu nan wallahi shi zai sa abin da za a yi da kai gobe. In yanzu nan za ka mutu haka za a yi da kai a yau, ba wai sai tashin kiyama ba. Bangare na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma mutum mara imani a ɗaya gefen ke, shi kuma mala'iku in sun zo su ma suna da yawa maddal basa, ga mala'ikan mutuwa za su zo su ɓata rai, suna da munin gani, mafi munin abin da za ka iya gani ga abin tsoro. Mala'ika in ya zo sai ce ya ke mummunan rai, ki fita zuwa cikin azaba, yau za ki ɗanɗana kuɗarki. Yau kam al-yawma tujzauna azabal hun, yau zaka ga mai wulakanci. Kana ji ana faɗan wulakanci ne amma baka san shi ba, a wurin mutane ka sani, baka san irin na mala'iku ba. Yau zaka gani za su fara dukansa, ya tribuna wujuhahum wa adbarahum, ta gaba da baya bai san ta ina duka yake zuwa ba, kuma duka irin na mala'iku. Sannan a ce akhriju anfusakum, ciro ranka babu, zaka iya cire ranka ne ta ina yake? Ai ta kuɗa masa azaba, a cire ran cikin wulakanci. Sannan aka zo cirewa, za a cire ne kamar kaya ta makale a cikin auduga jikakkiya. Za a iya cirewa cikin sauƙi? Audugar ma fa jikakkiya za a cire, audugar bata san ana cirewa ba, dole wannan kayar sai ta yakushi. To haka ne za a ciro ran da sauran nama a jiki da sauran wane ne, duk haka za a cire da wulakanci. Wallahi tallahi wannan labarin gaskiya ne, in ji bakin da bai taba karya ba. Haka za a yi a sa a cikin mummunan mayani mai wari, a ɗauka a tafi da shi, ana zuwa da shi sama, mala'iku a ce za a wuce da shi ne, ana ta magana ba ma son sa nan, kada a kawo shi, sai a yi wurgi da ransa. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa kamar wanda wato za a jefo shi ne daga sama, kamar yadda yake faɗa cikin suratul Hajj, haka za a jefo shi. Sai Allah ya ce ku mayar da wannan ran, a mai da shi can ƙarƙashin ƙasa, a sa shi a cikin sijji, wani irin kundi ne wanda yake kamar kurkuku na rayukan miyagun bayin Allah, waɗanda suka ce wa Allah bai isa ba, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa bai isa ba. To irin waɗannan su ne za a je a danna su a ciki, kuma haka za su zama a cikin bala'i, a cikin tashin hankali har zuwa tashin kiyama. Shi wannan duk da haka ba, amma yana ce rabbi la tuqimi sa'a, Allah kar ai tashin kiyama saboda wannan wahalar da yake cikin da saura. Wancan kuma yana ce rabbi aqimi sa'a, ya Allah ayi tashin kiyama mun ga sakamako. Jama'a dukkan mu da ni da ku wallahi ko dai wannan ne ko wannan, aikin mu na yau shi zai tabbatar da me zai faru gobe. Abinda muka faɗa cikin wannan karatu in daidai ne Allah ya sa mu yi aiki da shi, in kuskure ne Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.